من الشيطان الرجيم. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Haka ne.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
حسبك. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna ranar 14 ne, daren 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ake gabatarwa a wannan markazi mai albarka, Masjidin Usman bin Affan. Darasinmu na baya muna da cikin sura mai albarka, Suratul An'am, inda muka tsaya aya ta 73 ko da huɗu. Yau za mu tashi da biyar kenan insha Allah. To bismillah.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Shikenan, jiya mun yi bayani akan abin da ya shafi wa'azi da annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummar shi har da ma'aifin shi a ciki, a inda Allah ta'ala ya ba mu wannan labari, wani ɓangare a nan wannan Suratul An'am, wani ɓangare a can Suratul Maryam. Ya masa wa'azi sosai, mun jiyo da ta kaya. Kuma a nan ma ya ƙara ya gaya babansa: a tattafi asnaman aliha, yanzu gumaka ne kake ɗaukan a matsayin abin bauta Allah? Cika lallai ko ina ganin ka fa da kai da mutanen naka da kuke kan wannan aƙida kuna cikin wani ɓata, ɓata ma kuma bayyananne, ba wanda yake na ɓoye ba. Ya kai ɓata a fili a ce mutum yana bautan wani Allah ba Allah ba, kana ɗaukar matsayin Allah kana bai wata halittarsa, balle ma asnam, gunkin da aka sassaka na itace ko na dutse. To shi ne Allah ya ba mu labarin wato Annabi Ibrahim alayhi salam ya ba wa al'ummar shi wani darasi ta hanyar nuna musu waɗansu abubuwa na hikima na halittar Allah. Zawa suka yi suka ce to yanzu tun da ya ƙi bautar allolinsu, ya kamata ya fito ƙarara ya nuna musu nashi Allah. To dan ya musu wa'azi sai wata hikima, shine Allah ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi. Haka muka nuna wa annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman malakutu samawat, ai muka bayyana mashi waɗansu fuskokin kallo na halittun sammai da ƙasai wanda suke idan mutum ya kalle su, su kansu suna nuna mashi Allah ɗaya ne. Kuma mun nuna mashi waɗannan halittun sammai da ƙasai ne da ya kuna min lamukinin, dai ya zama daga cikin masu sakankancewa da yaƙinin cewa babu wani wanda ya cancanci bauta ta gaskiya sai Allah. To za mu ji irin hikimar da yi yanzu suna sun ce ya nuna musu Allah. Falamma janna alaihi lailu.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Shikenan falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya zo, dare mai duhu, ya daga kanshi sama, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro irin masu hasken nan, su zara, su wa ake ce mana ba, ina ga yanzu duk yaran yanzu ba su san wannan ba ko. A da lokacin babu wutar lantarki, mu duk mun san su. Da makarantar Sayyidina Ali, da kaza mai iyali, da kabarin wane ne duk. Ka gani ana kabarin shi da takobinsa da aka samu duk gasu nan sun zara, kuma a baka tarihin da zarar. To wayannan tauraro masu haske su ne ya kalla, qala hadha rabbi, sai ce to ku zo, ku zo. Suka zo, ce kun ga yadda waccan ta tauraruwa mai hasken nan ita ce ubangijiyar, amma ku dakata mu gani, zuwa an jima za ku gane. Yawa yanzu shi ke nan ya faru? Falama
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Yanzu kaɗan tatsun da ya ta ɓace. Falamma a fara, lokacin da ta ɓace, ya ce yanzu kuna ganin da suka ce a, ya ce a la uhibbul afilin, ni ba na son Allah da ke ɓacewa. Wannan mancewa ce ne, ba ita bace. Duk Allah da zai ɓace kai ba shi ba ne. Ya ce ba wannan ba Allah ba. Wannan kuma ne ya sake nazari kuma. Shi ke suka ce to ba jiran ka dai, ka kama da Allah da kake bauta ba gare shi, saboda su suna bautar gumaka ne da allolin da suka sassaka da hannayensu. Da haka yake so ya nuna musu girman Allah ta hanyar halittun Allah. Ga ta da haske, ya ce ita ce ubangijin shi. Da aka jima ta bace, ya ce ina take? Suka ce babu. Ya ce a to in ko haka nan ne ba Ubangiji za ce ba, dan in la uhibbul afilin, ban na san Allah da yake bacewa, nuna wa Allah kowane lokaci yana nan, ko tsaya da kila ba gaishe an jima. Shikenan sai aka ci gaba.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Shikenan nan take sai ga wata ya kai daren 14, ya bayyana hasken nan nashi ɗau. Ka san wata idan ya kai 14, 15 yakan cika hasken shi. Shi ne wani tsohuwa a cikin watan Ramadan, ai an ce mata daren Lailatul Qadr haske yake da yawa. Ta yi bacin da wuri, ta yi ta ga wani kin da ta ce dan Amina, tumaki da haƙora. Wai a bata tumaki kuma a bata haƙora. Wannan ko take tun da Lailatul Qadr ne. Kaga ban san Allah yake da za ta ce dan Amina. Allah ya sauke. Yawa shi ke nan falan mara alqamara bazigan, lokacin da ya ga farin wata gashi ya bayyana haske shi darau daren da kan, ya ce ko suka zo da ce to haza rabbi, wannan shi ne Ubangiji. Kun ga ya fi wancan haske ko? Eh, to wannan shi ne, amma ku dan dakata ka shi ma mu ga ya zai. Kenan kaga daman tumka musu ne yake na warwarewa. Ya ce Ubangiji ne, amma ce su dan saurara a ga ya zai yi tukuna. Shi kenan sai kuma ya faru?
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Nan take sai wata ya ɓace. Ya ce ina yake? Suka ce aha, wannan ai ya ɓace. Wala ma a fara, lokacin da wata ya ɓace ya ce ka to akwai ku matsala. Kun ga wannan sha'anin, la illam ya ni rabbi, idan Ubangiji na bai shirye da ni ba, kenan yana tabbatar musu ubangijin nan nashi yana nan dai. Wannan yana faɗa ne akwai ubangijinsa wanda yake gidansa, Yace idan ho bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi dhalin, ni ma zan zamanto daga cikin ku kenan. Idan wa Ubangiji na bai shirya ni ba, ni ma zan zama daga cikin ku mutane wanda suke batattu. Yace amma dai ku dakata magani ya za a yi. Yau kana jima shi kenan asuba ta yi, dama wani wata sai wajen asuba ke wacewa ko da aka jima kuma sai rana ta huto. Yace to ku zo. Falan mara ashamsa ba.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي.
Yanzu ana nan nan take sai ga rana, falan mara ashamsa ba zai ga da ya ranar ta fito warai, ta yi tawarai daram. Yace to ku zo. Suka zo, ce to haza rabbi haza akbar. Kun ga ubangijin na, amma ai ya fi wa'ancan ma. Eh, wannan babban ne yana ga ya fi ma wa'ancan. Yace amma duk da haka dan dai ku dan jira ne, ita ma mu ga ya zami. Shikenan suna jira su gani me zai faru.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Shi ne bayan ɗan awoyi da mintuna, falamma a fala, ita ma ranar ya taɓa ci da ba ya faɗi a can gurin la yuhibbul afilin ko duk Allah da ke ɓace haba da ba ne. Da ba wanda ya ba su amsa tun a baya. Ya ce ni la yuhibbul afilin, ni ba na son Allah da ke ɓacewa. Falamma a fala, sai gashi kuma yana ta ɓace. Yanzu shi kenan amsa ba sai an ƙara ba. Qala, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, kun ga wannan ranar, eh, ta bace ita ma. To abin da zan gaya muku, inni bari'un mimma tushrikuna. Eh, ni na baranta, na yi baran baran da duk abin da kuke ma Allah shirka da shi. Allah yana nan baya buƙatar kishiya. Duk waɗannan abubuwan shirme ne, ba su cancanta abota musu ba, tun da bacewa suke. To su wannan suna bacewa, suna bacewa ba inda aka ajiye su suna nan. Kafin ya ta wuce ko to in ma akwai wata baiwa baiwa, ai tahi gunkin da aka sassaka wanda ya ba da haske amma ya bace. In ma haɗa ko wani ɗan tsoro-tsoro da za a ji ko a bashi wani nau'in allantaka, shi ya fi cancanta sama da abin da aka sassaka aka ajiye tun jiya yana gurin jima da kawai bai iya motsawa, baya ji, kamar yadda ya faɗi yawa ba. Dan me kake bautar mala ya sun wala yusru, abin da in ka kira shi baya jin ka, idan ka zo gaban shi baya gare ka, idan ka bauta mace wala yughni an shi baya iya amfana ma komi, amma kana cewa Allah ne. Yace to inni bari'un mimma tushrikuna, ni fa na barranta kwata kwata da duk abin da kuke ma Allah shirka da shi. Ni Allah na ɗaya ne, mun bai bacewa. Da haka sai cigaba da ce musu ne.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Yace ku saurara ku ji, ni wajjahatu, ni na fuskantu, na maika al'amura na, shine wajjahatu wajhiya, na mayar da fuskata da al'amura na kacaukam gaba ɗaya gawa Allah nan, lillazi, wannan Allah wanda fatarar samawati, shi ya kirkiri sammai. Idan aka ce fadar samawat, wanda ba gani dai a gurin wani kwaikwaya, shi ya kirkira kayan shi. Eh, Allah shi kirkira san bai gani a gurin kowa ya kwaikwaya ba, dan kafin da din babu wata. Eh, da ya tashi dai kawai ya ce kawai zama, kuma ta zama. Hayaki kawai ya tashi. Idan ka shiga cikin suratul Dukhan, kawai aka ce zama sama, ya zama sama. Aka yi ta bakwai, ta shidda. Kai, in za ka yi gini ba da ƙasa kake fara ba, an ce ginin Allah daga sama ya fara ƙasa, subhanahu wa ta'ala.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Allah ya sabo da shi sabo. Allah ya ce wa mushrikai gaya musu, ko ka gaya musu, shin menene
أئنكم لتكفرون
ku kuna kafircewa wanda ya halicci wato wannan ƙasar a cikin kwana guda biyu, kuna sa mai kishiya? Dan Allah ya nuna mana bi sannu yana iya halittar sammai da ƙasai a cikin sekon da guda, amma da ya tashi halitta ita ƙasar sai da aka yi kwana 2 ana tsara ta. Eh, fiyo mai ne wuni biyu aka yi ana tsara ƙasa har ta tasara har wancan ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ɗin can ma abin da ya gaba sai shi san me aje. Ya ce zo da kuke sawa kishiya. Sannan sai ya ce ni
ذلك رب العالمين.
To wannan kuma wannan halittar shine ubangijin talikai, in ba ku sani ba. Sai ya ce mi?
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها.
Yanzu da ya halitta kasai shi ke nan wata lafiya, sai ya sanya a kan wannan ƙasar albarkoki, albarkatun ƙasa, ya sa ma'adanai, A cikin ƙasa, ya sa diamond a cikin ƙasa, zinariya a cikin ƙasa, man fetur a cikin ƙasa, gazora a cikin ƙasa, karafuna, duk ya sanya albarkatun ƙasa a cikin ƙasar. Allah ya yi ajiya a ƙasar nan wallahi. Eh, yanzu za ka tana gidan kana ɗan tora duk sai aka tana zinariya, ya kace gani? Eh, an sai a rena tsoron ko ya matsala in kamar da aka sani ba za ka yi ya gwamnati ta amshi. Za ka sha mamaki da za a ce yau a gindin katangar ka an ga zinariya a jiki ƙasa ya rushe ba ita, saboda ana son zinari. Ba da mutum suka ce ba a wani dutse ba an ga zinari, aka yi ta zawa daga ƙasashe ga wasu, kuma ƙarya ce, saboda ana son zinariya. To aka ce a gindin katangar ka akwai zinariya, ai gidan ka nan zai kwana ba kewaye. To Allah ya ajiye ta wannan zinariya a ƙasa, tana nan a wani gurin dan kau ya ɓoye kayan shi, sai in ya so ya bayyana. Yawa, to shi ne ya ce sai ya sanya albarkatu da kaza da kaza da ruwa da duk wani abin da adam yake buƙata ya ji daɗin rayuwa, Allah sai ya sa shi a cikin ƙasa. Duk nashi ne Allah ya nashi ne, kuma yayi ne dan mu. Da ya ce kuma zai karkara kuma fil ardi jami'an.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا.
Ya isa da ramma, shi ne ubangijin da ya halitta dan ku. Allah ya ce dan ku. Naman daji an yi shi dan ɗan adam ya amfana, itace an yi shi dan ɗan adam ya amfana, an gane ko? Ma'adanan ƙasa an yi dan ɗan adam ya amfana, karafuna an yi dan ɗan adam ya amfana, kuma ga cikin muna amfanuwa, alhamdulillah. Man fetur, komi ga shi nan an yi duk dan kai ɗan adam. Da na kai ko ba aika da wani abu ba. Kuma da zai karkara kuma fil ardi jami'a, ya halitta abin da ke ban ƙasa dan ku gaba ɗaya. To bayan sai albarka sai me?
وبارك فيه وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Ubangiji ya sanya duwatsu, kamanci ya sanya fiya rawasiya, duwatsu. Wanda wani duwatsu da kuke gani masu tsawo, wani dutsen gaba ƙasa ai yayi linkin balinki akan da kake ganin shi wallahi. Ƙasa ko dutsen da yanka kana son ganin ƙarshen sa sai hula ka kamar an rama sai hula ta faɗi saboda tsawon shi gaba sama wallahi. To gaba ƙasa ya faka. Allah ya kawo wa'annan duwatsun ya sa Allah ta mi da bekun dan tarkata girgiza, da inda ba duwatsu sai ka kwanta a nan cikin dare ta juya ganka a cana, to wa zai mai ɗauka kuma? Amma sai ka ɗaure ta. Eh wallahi da juya za ta aka Allah ce Allah ta mi da bekun dan ka tarka juya da ku. Wani ɓangaren na titin gidanku in ya juya kawai sai kai ka wajen cana ya aje. A ga an samu matsala, kai kuma rufar kasuwar ka a nan, ofis ka a nan, gonar ka a nan, ya ga kafin ka dawo ne ai akwai matsala ko? To wannan duwatsun su ne amfanin su, sai ku daga ƙasa a gani.
A Nijar ma akwai mai kusan kilo 2 ga wasa.
To kaga a Nijar ba akwai mai nisan shiga ba sama kamar kilo 2 duwatsu. To haka Allah ya sanya gaba ƙasa, kuma Allah ya san ko kilo nawa zai. To duka wanda Allah madaukakin sarki ya sa, sai ya ce ya sanya albarkatun da komai da komai, sai dai ya ce fi arba'ati sawa min ayyamun. Sai aka gama da halittar ƙasa da ma'adanan da abubuwan da aka shishirya da tsara ta cikin kwana 4. Allah ya ce daidai ga mai tambaya, wai dan mai tambaya ya samu amsa ne. Dan idan an tambaye manzo Allah kaka Allah ya halitta ƙasa da mai da mai, shikenan sai ya gaya musu a cikin kwana 2 an yi kaza, a kwana 2 an yi kaza da kaza. Duk wannan sawa'a lisa'ili ne, daidai ne dan a ba mai tambaya amsa, kada ce bai samu amsa Qur'ani ba. Eh, Allah kenan. Sai ya ce kuma gaba.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات في يومين.
Shi kenan Allah ce su mustawa ila sama, sannan sai muka daidaita zuwa sama, muka daidaita samai, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu. An gane ko? Fasawahun da sama, sai muka daidaita su suka zama to sama ce bayan ɗaya, wato har guda bakwai, amma ba a liƙe suke da juna ba. Tsakanin wannan samaniyar nan inda muke, kun taɓa ganin wanda ya sama? Duk ɗaya da suke ta sun je wani duniya wata ƙarya ba su ma wuce saman nan ba, duk a cikin wannan saman ne suke wannan shirma. An je duniyar wata, an je waye, an tarra wani duniyar wace ce, a wata duniya, duk dai har yanzu ba a kai ƙarshen wannan sama da ake kasa da ake tsinkaya ba. Kuma Allah ya ambaci ta sama'id duniya. Ka san da duniya sama ta kusa. Eh, kusan kenan. Idan ka yi saman akwai inda ba za ka iya zuwa ba. Wasu abubuwa ne wanda Allah ya ajiye a saman nan shi kaɗai ya sani. To idan aka zo aka wuce ta, akwai sama ta biyu kuma da za ka ɗauki ta wannan sama ka ɗora a sama ta biyu, Kamar ka ɗauki biye ne ka kai sahara ka jewa. Eh, ta saka ta. Haka in ka ɗauki sama ta biyu kai ta uku, ita ma 'yar kankanuwa ce. Haka in ka ɗauki ta uku kai ta huɗu, ita ma 'yar kankan ikki ce akan ta huɗu. Ta huɗu in ka kai ta biyar ka aje, wata duniya ce 'yar hikki ita ma ka kawo. Haka ta biyar, ta shidda, har ta bakwai, kowace sama da kowace take. Fasawahun da sama a sama fi yau mai da su ba a cikin kwana 2. An samu kwana nawa? To ran yau za ka fara da Allah bai wani ba. Rai yaushe? A'a, akwai aya ba. Kaga Allah ya fara wannan halittar ne ranar Litinin ko da Talata, kwanan nabi na farko. Sai aka yi dan ma'adanai da sauran abubuwa ranar Laraba da mi ko matsalar ki kwana guda a yawon ahad ne, ranar daga ahad za a fara, ranar Ladi ne yanzu yawon ahad, amma ranar Ladi ɗaya, rana ta ɗaya shi da ahad. Shi yasa Laraba suka samu ta yawon ahad, rana ta ɗaya kenan daga cikin halitta. Ta biyu ita ce ne Isnain, Litinin ai Isnain ne, rana ta biyu. Talata kuma Salasa, rana ta uku. Arba'a rana ta huɗu. To wannan halittar ƙasa da abin da aka yi duk ran Laraba an ka kare. Sai Alhamis da Juma'a har ka sama kuma aka yi. Da shi ne wani su ce to shi kenan Allah ya huta ranar Asabar, su ma bai kamata su yi aiki wa ranar Asabar. Ka ji shi ke ko? Tun da Allah ya huta sama su huta. Ba za ka ma wata rana sai aka ga baka wai aka ce a yau ai weekend ce. Eh, kai ma ka zo bai hutu kenan. Kai kwayan Allah kake. Su Yahudu da suka sa ranar hutu suna ganin Allah hutawa yi. Shi yasa Allah a wani gurin da ya ce mun halicci sammai da ƙasa, ya ce wa ma masana min lugu, babu wata gajiya ta taɓa mu. Me yake sa hutu?
Aka wasu amsa.
Gajiya. To shi Allah ya ce babu wani gajiyar ta shafe shi, babu. Duka wannan halittar sammai da ƙasai da abin da ke ciki duk a ƙarƙashin kwana shiddan nan. Kuma Allah ya gaya mana innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Sha'anin shi in ya ce gaba ɗaya su zama a cikin sai gwada za su zama, amma dai ya nuna mana bi a hankali, at-ta'ali min Allah wa ta'dilu min ash-shaytan. Eh, duk abin da za a bi sannu sannu daga Allah ne. Duk in ga an matsa gaggawa to wani nau'i ne kuma na shaytani. Shi Allah komai yana bi sannu sannu, ana abu abin tsari a cikin nizami da ka'ida. To yi ƙoƙari kamar rayuwar ka zama to akwai tsari, akwai bin tartibi, akwai wato me yake cewa istimrarat, ci gaba da abu. Allah madaukakin sarki yasa nace wannan darasi ne bai zama kashi aure ba mu koma darasin mu na baya. To shine muna kissan annabi Allah Ibrahim kallon Rahman. Duk ya ce musu inni bari'un ma tushrikun, inni wajhatu wajhi lillazi fatara samawat, na fuskantar da al'amari naka ce kan zuwa ga wanda yake kira sammai ya halicce su da kuma kasai. Dan wannan shine addini hanifa, mai kyakkyan addinin da bai karkata zuwa ga shirka ga Allah ba. Yace bari ga muku wa ma ana min mushriki, ni ban zama to daga cikin masu shirka ba. Wani can ku ka ku ni ba da ni ba. Shi kenan sai ya ci gaba da cewa mai
وحاجه قومه.
Gaskiya ne.
قال أتحاجوني في الله وقد هدان.
Shi kenan Allah ya ce dalili da wannan wahajjahu qawmu, mutane suka yi jayayya da shi akan haka, dan me zai ce Allah ɗaya za a bautawa? A nan ne hukuma ka shiga cikin tarzoma da bala'in da har sai da ta kai an ce a ƙone shi a taimaki alloli. Eh, tura ta kai bango har sai da hijira, ya ce inni muhajirun ila rabbi, zan yi kaura zuwa ga Ubangiji na. Ba wanda ya ba iman da shi sai mutum ɗaya, shi ne ɗan uwan shi Lutu ibn Harun, da kuma matan shi Saratu, da kuma baiwar ta Hajara. Yace zai kaura ya yi hijira zuwa ga inda zai bauta ma ubangijin shi. Shi kenan ga Annabi Ibrahim nan bala'i ya kai bala'i, har ya bar garin shi na aihuwa, ba dan kuma saboda da'awar da yake akan tauhidi mutane sun ji karɓa. An nema a halaka shi nau'in halakarwa wanda ba taɓa wa kowa a duniya ba, cewa a hura wuta a jefa mutum, shi an ɗora shi a majojawa an jefa shi, zafin wutar ya kai ba za a iya ɗauka a raɓotar da shi ba. Iblis ya zo ya nuna musu tunda kun kasa ga za ku yi, ya yi majojawa ya sa bai ɗan wurga ya jefa ta, to haka za ku mishi. Kuma suka jefa shi, Allah ya ce ya naro kuni bardan wa salamu ala ke ma wuta ke zama mai sanyi, sanyi ba mai aminci ba, mai sa mura ba, ba mai sa infection ba, ba mai sa ciwon kashi ba, shi zaki zamanto ga annabin Allah Ibrahim Khalil Rahman. Saboda Allah ya ba, in Allah ba ya kariya ba shikenan. Wannan duk bala'in duniya ba da kai ba, wallahi duk an tsara sai ya zo maka kawai tuniwa subhanahu wa ta'ala. Da haka idan kana son, kana jin tsoro, yi ƙoƙari ka tsare tsarin mai tsaro, sai ya baka tsaro ya raba ka da tsoro.
Amma idan baka tsare tsarin Allah ba, tsoron ka sai dai ya karu kullum, kuma za ka samu tsaro daga Allah ba. Allah shine in ya tsare ka, ka tsaro. Wuka aka yanka a wuyan Isma'ila ba, amma ta yanka? Ba ta yanka ba wallahi. Ya yanka ta ki yanka, ya wasa ya yanka, da ya danna da ƙarfi da ya jama a can gefe ta to ni da baba in aka yanka ba da ɗiyan gona, eh ba da ɗiyan kaya shi sa har yanzu ya yanka rago, shi da abin da yake so a ba shi wayancan, ko ba haka ba? Wasu malamai suka ce wai asalin abin daga annabin Allah Isma'il ne, da Allah ta'ala ya ce fa da bi zubhin azim, mun fashe shi da wani abu yanka babba, shi ne ragon da aka ɗauko daga aljanna. Da haka wukar ba ta iya yanka sai da uzurin wa? Sai da uzurin Allah. Wutar ba ta iya kona sai da uzurin wa? To duk wani abin da ka sani a duniya bai sai cuta maka sai in Allah ya yarda. Haka ka kyautata alaka tsakaninka da Ubangiji kamar kowa. In tsakaninka da Allah ya zamanto lafiyar da kowa ba ta ɓaci, wallahi ba abin da zai faru. Ka ƙyale mutane, ka gyara alaƙarka da Ubangiji, wannan shine kawai abin da yake daidai. Da haka sai Allah madaukakin sarki yake ba mu labari dangane da wannan al'amari na annabin Allah Ibrahim da suke jayayya da shi akan addinin Allah. Shine Allah ya ce wa hajjahu qawmu, mutane sun jayayya da shi akan tauhidi, akan bautar Allah shi kadai. Kana ya ce musu atuhajjuni fillah, yanzu kuna jayayya da ni akan sha'anin Allah, wa qad hadani, kuma shi Allah bayan ya shirya da ni. Jayayya da ake shi so ake a dawo da shi cikin bata, a dawo da shi cikin shirka da halaka, shi kuma ya kiya. To har abadan duk wanda yake cikin shirka, idan kai kana so kai tauhidi, to so yake kamar tauhidin haka dawo, ba magana ma shi ya je ya same ka yake ba. Idan mutum yana cikin bidiya ko kai ya gane sai to shi hankalin shi ya kwanta sai ya kamar wanda suna ka dawo bidiya. Wai yayi na shi kai na kama bai ishe shi ba. Ina sai ganin sharri da kakabai da waɗansu miyagun maganganu akan mutane masu aƙida da wanda ba su da shi. Shi mai aƙida har kullum bai mutum shari da wuya, in dai mai addini ne na gaskiya zai ga yana mutum shari. Amma idan mutum ya zama to yana da aƙida ya tare da marasa aƙida, to sharri fa yana nan a jakau da Allah ya yarfa mishi zai. Eh, za ga nan da ana yi da shi. Wani ne yana a makwabcin shi Ahlus sunna, dan kasuwa ne, yana da wadata, shi kuma irin mu ne dan ladabi bakan lada, ayan gane ko wanda kullum da aka samu kalada ta shigo, alhamdulillah. To da aka masa aiwa, shi wannan Ahlus sunna sai yayi sunna, an gane ko? Kawai ya gane abin da mai aiwa ke buƙata, sai sa aka ji aka har irin kayan jarirai. Ka san abin da ke tada mata hankali, ka aihu babu wannan kayan da wannan dan man da wannan dan sabbin kwamfule, kawai sai ba da kuɗi su je kaso, kuma da kuɗi aka sayo. Kuma kullum sai ba kuɗi ya ce je ka sayo mata nama sati guda. To gobe suna sai dai buƙatar rago ko raguna yasa aka sayo da shinkafa da duk abin da ake da kuɗin kayan miya. To ka san shi Ahlus suna ba rashin zanen suna ko? To barka jin za a samu matsala. Da sa an tafi zanen suna, tunda shi wancan kun dai sani dai dan uwanmu ne wancan wanda ba a gane ba. Haka nan ma dai ya yi zanen suna, amma dai shi makwabcin ya yi mishi 19 ta arziki, ya rufa mai asiri, ya ba shi ya sayo rago da duk abin da za a yi suna da abincin. Shi kenan da sai an tafi za a yi suna, kawai sai zo ce salamu alaikum, kawai sai wuce. Ka gan su ko? Ka gan su haka suke. Haka suke. Makwabcinka yana sabga ka tsaya ba. Aka yi tsaye da shi. Ashe shi makwabci yana jin ciwo. Halar rana ya je aikin shi da kasuwanci ya gama, ya zo an taru ana jiran da na kara ake takurwa. An gane? Kowa yana jira a fito da sallah, tunda da safe ba an yi harka. Ya yi musu sallama kawai ya shige gida. Sai dai dan hutun shi dan irin na ranar nan dan kailula haka bayan sallah. Allo sun ci abinci, an sha abin sha, ana ta surutu, kowa na gyatsa. Allah ya wuce shi salamu alaikum ya wuce. Aka yi ta kan shi kuma ake zazzage shi. Aka suke yin zala, ai ba su da mutunci. Ai ga makwabcin shi, ai ko ya zo a gaisa da mutane, ai da safe ma haka. Ashe ta kashe ne ta kai ku dakata. Wannan da kuke zagi wallahi ya yi ku. Wallahi ya yi duk taron ku. Eh, ya wala kan shi ya ce wallahi ya yi ku. Yace ku dakata ku ji, ana aihuwa shi ba da kuɗin so kayan jarirai. Kullun naman ka zaki ba da so. Iccen da ake ɗaura tukunya shi ya ka. Ragunan nan shi ya siya, shinkafa da kuka ci shi ya siya, to bai kuma. Ku nawa kuka bani? Kowa ya faɗa abin da ya bani, in mai da bai. Sai aka yi tsit. Eh, to ranar tsaye ɗan adam shi kawai so yake ka bi shi akan me? Akan bata. Ba sa tunanin wai ya bai makwabcin nan haƙƙin wajibi da Allah yanzu kawai yanzu a yi zanen suna shi ne haƙƙi. To kaga matsalar ɗan adam kenan, duk yadda zaka ba da haƙƙin Allah da haƙƙin da Allah ya ce ka ba wa ɗan adam, to shi in baka ba shi haƙƙin shi na bid'a shi ba, gane ka da kai mutumin banza ne kai. Shi yasa har kullum iko kai ka gyara alaƙa ka da Ubangijinka. Idan ɗan adam ne, makwabcinka ne, ɗan uwanka ne, me haƙƙin da Allah ya yi mishi?
Sauran kawai ƙyale shi, ka sa gaba kai abu da wallahi ba za ka iya mutane ba, saboda su kawai ba abin da ke gaban su illa ni illa sharri. Duk wanda ke kan bata so yake jawo ke baka dawo ai batan da kai. Kaga su haƙƙin da ke kansa su kawai su sha sanwa, wani ko sisi bai ba da ba, ko in ce mafi yawa yanzu ana ba da ba ake ba, wallahi yanzu ba ba da ba. In ma kana tsammanin zaka zare su za su gara ba ka ce mota ba masallaci ake irin sabbin yayi, ko ba haka ba? Eh, dan sun zo tare kawai shiru ne. Allah ne ya sa dace. To wannan wani al'amari ne tsakanin waɗanda suke kan gaskiya da wanda suke karkace. Har kullum wanda ke kan gaskiya sai ga bai damu da yin sharri ga wanda yake kan bata ba, amma wanda ke kan bata ya damu ya ƙaƙabawa wanda ke kan gaskiya sharri, hankalin shi kwanci ba tare da ya damu ba. Shi yasa Allah ta'ala ce sun yi jayayya da shi akan tauhidi, kuma ya ce za ku jayayya da ni akan lamarin Allah wa qad hadani, bayan Allah ya shirye da ni kuna so in koma bata? Yace to ku saurara ku ji, wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba na jin tsoron wani abu da zai kasance tare da ni ta hanyar allolin da kuke bauta ma, cewa su cutar da ni ko su mun wani abu, illa an ya sha'a rabbi shi'a, sai abin da Allah ya so da ni. Da haka duk mutumin da yake shirka, wallahi kada ka ji tsoron shi, kada ka ji tsoron abin da ke shirka. Tsumman da ke cikin jibji ya hita da ma hankali akan mashirki, dan kila shi ya ga ko akwai kuna ba cikin ta cije ka wallahi. Amma dan wani a ce ya iya jiwa, ya iya yasi, duk shirme ne wallahi. Wala fil musayib haisu ata, duk inda kana kan gaskiya, duk wani mai dabo dabo bai iya cin nasara akan ka. Kai dai kawai kai azkar ɗinka da manzo Allah ya ce kai na sahi, kai na marece, kai na huta daga gida, in za ka hau abun hawa kai, in za ka kwanta kai, wallahi duk wani kulle kullen da za ka yi, wallahi da za a yi maka, wallahi ba za a ci nasara ba. Sai dai ne yaqinin ke da wahala. Shi yasa shi Ibrahim Khalil Rahman shugaban masu tauhidi ne, shugaban dama Allah ya ce wala yakuna min al-muqinin ko to ya zama cikin masu yaqinin ba. Shi ya ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba na fargaba ko jin tsoron abin da kuke hada Allah da shi cewa zai iya cuta mini, illa an ya sha'a rabbi shi'a, sai dai abin da Allah ya so da ni kawai. Dan wasiya rabbi kullu shay'in ilma, Ubangiji ta'ala sanin shi ba kukumi ba ne ba, ya rawata wa kansa sani da kansa, shi ya san komi, ba wanda ya san abin da Allah ya sani. Da haka sai Allah yake ce musu afala tatazakkarun, shin ba za ku wazantu ba? Har yanzu ba za ku gane tauhidin Allah ba? Sai Allah ta'ala ya ce
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Annabi Ibrahim yana mamaki, su suna mamaki yaya bai jin tsoron su, bai jin tsoron gumakansu da canfe-canfen su da jehe-jehe. Yace wa kaifa akafu ma ashrakatu, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke wa Allah shirka da shi? Duk wani mai canfe-canfe fa zai yi ƙoƙari ne ya haɗa ka da aljani ya cutar da kai. Ta yaya zan ji tsoron aljani alhalin shi bawan Allah ne, bawan Allah? Ta yaya zan ji tsoron abin da kuke wa Allah shirka da shi? Ku kuma wala takafuna, ku ba kwa jin tsoron Ubangiji da nake bautawa, wanda shi yake iya cutarwa ko ya amfana. Ba ku jin tsoro, an waye gari ma annakum ashrakatun billah, ku shirka ma kuke ma Allah, ba ku ji tsoron masifar Allah ba, ji tsoron masifar gumki ko wani aljani ko dodo ko menene? Yace ta haka zai faru? Abin da kuke bauta ma kuna shirka da shi, kuna cewa su ma alloli ne, ko kun ba su matsayin Allah, ko za su taimake ku, ko suna ba ku kariya. Ai abu ne wanda ma lam yunzil bihi alaikum sultana, Allah bai sauka muku da hujja ku musu wannan bautar ba. Kawai kuna yi ne gaba gadi ta hanyar jahilci dan kun gada gurin waye da kakannu. Sai Allah ya ce fa ayyul fariqayn ahqqu bil amni, wannan yana bin Allah, wancan yana bin dodo ko yana bin dango ko doguwa ko wani abu daban. To waye ya fi cancantar samun zama lafiya da kuma wanda Allah yake bi? Kai ka san dai duniyar nan ta Allah ce, ba ta dango bace, ba ta doguwa bace, ba ta Shehu bace. Allah ne ya halicci duk abin da ke cikin kun mallakar Allah ne. To wanda ya bi Allah da ya halicci duniya shi ne mafi cancantar samun zama lafiya, ko wanda ya fi ma Allah ya bi wani ba Allah ba? Shi da Allah ce fa ayyul fariqaina ahqqu bil amn, cikin kashi biyun nan, wannan ya bi Allah, ya dogara da Allah, ya bi manzon Allah, ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan yana bid'a, yana shirka, yana al'ada. To waye a cikin su mafi cancantar samun zama lafiya? Inda Allah ke ba da shi, ai Allah zai bashi, ai shi ne zai samu zama lafiya. Allah ya ce in kuntum ta'lamun, amma inda kun yi sani.
Allah ka samu daga cikin masu sani mai amfani. Sai Allah ta'ala ya ce:
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ubangiji ta'ala ya ce alladina amanu, lalle ku waɗanda suka yi imani, walan yalbisu imanahum bi zulmin, ba su haɗa imanin nasu da zaluncin kansu da kansu ba, ula'ika lahumul amnu, su suke da samun security daga Allah, su suke da samun zama lafiya daga Allah. Allah ya ce wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu.
Allahu Akbar.
Ba ka samun zama lafiya sai ka bar ma Allah shirka. Muddin kana tsafi ko kana shirka ko kana mutane asiri, to wallahi har kullum hankalinka bai kwanci. Dan zazzaɓi ka ɗayan ka ji ka ce kawai wani abu aka ma. Wallahi ciwon kai wani ɗan gare ka ce wannan mayan nan ne harare ni. Allah ba cutar Allah ba. Yaron ka iya mutu kawai mai ko sai kashe shi. Ba mutuwar Allah. Idan mutum yana tashi yayi accident, ha daman ina zai kai labari a garin nan? Kenan ba Allah ya kashe shi. Eh, a garin nan dama ni da na ga harkar nan ta wani ma ai na san bai kai yanzu Musa roƙon Allah kaji. Eh, tunda ba sa shirka sun sa shi gaba.
Sun sa shi gaba.
Haka za ka babu abin duk wanda yake shirka gara za ka shi komai ba da Allah ba ne.
Wani ne.
Eh, duk abu mara kyau ba na Allah ba ne. Da kai an ce to ai Allah ya aiko, ba na ba hujja ba naka, to an samu matsala. Eh, wata tsiya ta abu. Shi Allah bai aiko abin kirki. A gani? To shi yasa idan ka samu tauhidi sai ka san lan yusibana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Shi kenan Allah ya ce ka gaya musu lan yusibana, ba abin da zai same mu mu dai illa ba ka taballahu lana, face abin da Allah ya wajabta zai same mu. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Dan shi Allah nan shi ne maulana, shi ke jibanta al'amuran mu gaba ɗaya. Eh, ko tare aka ce yana ɗaukar al'amuran ka a ƙasar nan, ai kana jin kawai zaka buga inda ba gaba, ko ba haka ba? Zaka ci karanka ba babbakewa, saboda shugaban ƙasa ya ce ya jibanci lamarinka. Balantana Allah shi ne mai jibantar al'amuran muminai. Da haka lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ka sa wannan a cikin zuciyarka a aikace ta zama shine ɓargonka yake aiki da shi. Ba abin da zai same ka a rayuwa face abin da Allah ya wajabta zai same ka. Kuma wallahi duk duniya ba wanda ya sai kare ka sai shi, dan shi ne ke jibantar lamarin muminai. Wa alallahi, ga Allah ne dukkan waɗanda suke da imani suke dogara. To jama'a mu dogara da Allah. Wallahi ka dogara da Allah ko duk duniya ta zaka da cutar da kai bata isa ba. Duk duniya, duk duniya su tara kan suna so su ganka a cikin wani harka kana kai, wallahi ba za su ganka ba. In dai ka dogara da Allah ko duk wani mai hasada kai da kiyayya da kai bai sai ga bayan ka ba, sai dai a sallah. A sallah zai iya ganin bayan ka. Amma na san dole daga baka a sallah ai bayan ka yake. Ba ba haka ba, yana ta zaman bayan kai kana gaba. To in ka kama Allah duk duniya ba mai ganin bayan ka. Ko raƙiyinka bai sai gaba ka ba, sai dai an zo sallah kawai. Nan zai iya ganin bayan ka, amma ya bayan ka yake shi ma ko? Yawwa, to da haka mu dogara da Allah subhanahu wataala, shi da abin dogaro. Dukkan masu imani to suna dogaran su ne zuwa ga Allah. To shi ne Allah madaukakin sarki ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗa da imanin nasu ba da zalunci, su ne suke da security, ulaika lahumul amnu, su suke da zama lafiya a wajen Allah. So da yawa nake kama misalin nake cewa yan uwa, duk wanda yake ma Allah shirka ba shi da nutsuwa. Bakan leda in iska ta koro sai ya gaban shi ya faɗi silip wallahi, saboda babu Allah.
Anya.
Idan ya ga Musa ta shigo cikin dare ce ka wani ba Musa bace, in ma Musa ce aiko ta akai. Kadangare ne ma da shi a gurin ba kadangare ba ne kawai, wanda ba kadangare ba ne buka gani aiko shi akai, saboda yana wa Allah shirka ne, Allah ba zai bar shi nutsuwa. Amma in dai ka dogara da Allah, baka shirka ga Allah, kafin ka samu abin da zai kada maka gaba ai akwai wahala. Kawai kai kana jin tsoron ka samu amma Ubangijinka ne, dan ka san in ya kama ka ba wanda ya sai kwato ka, idan ya kiyaye ka kuma duk duniya ba wanda sai cuta maka. To shine Allah madaukakin sarki ya ce suna da security daga Allah, waɗanda suka tsaya akan imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Allah ya ce suna da tsaro daga Allah kuma suna shiryayyu. Wannan aya ta sauka, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ai babu wani a cikin maface yana haɗa zaluncin kanshi da kanshi akan imanin shi. To shine manzo Allah ya ce ba ku fahimci karatun ba, ku koma cikin suratul Luqman.
Me Luqman yake cewa?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Dattijan albarka ne aka samu yana ma ɗansa wa'azi. Yana Allah ce kutur labarin Luqman al-hikima tare da ɗan shi, wa huwa yazuhu, kuma yana wa ɗan wa'azi. Eh, ka shirya kai ma da Allah baka da ka riƙe mashi wa'azi. Yace ya bunai, ya kai dan, la tushriku billah, da dai kake yarda ka riƙe ma Allah shirka. Yace domin inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Ita shirka da kake ganin ta, ya ce zalunci ce babba. Yace to abin da ake nufi da zalunci a nan, wanda suka yi imani bisa da imanin tare da shirka ba. A ce za a riƙa samun mutum ya yi imani da Allah kuma yana mushriki ne, yana zuwa gurin yana da kare yana shirka, yana zuwa gurin malamin duba yana share ƙasa ya bashi labarin gaibu, yana zuwa gurin malam mai gobe da nisa dan kawai a dakusar da wani ko a haukatar da shi ko a rikirkita shi ko a kore shi daga garin dan sun hana takara wajen neman wata yarinya, a juyar da soyayya tsakaninsu. Duk wannan zaka iya samun mutum ya yi imani da Allah yana yin wannan, to ba shi da nutsuwa da kwanciyar hankali sai ya bar wannan. Shi ne abin da Allah yake nufi, wanda suka yi imani bisa da imansu da irin wannan canfa-canfa ba da tsahe-tsahe da shirke-shirke da asiri da yin aiki kamar da ake da Hausa, wannan malami ya iya aiki, an yi aiki ba a kunnawa a gana ya iya shirka kenan, mushriki ne. Eh, bai kamata a kira shi malami ba, amma ta ma a bincika cewa ya musulunta mata ko a gaba ba wa malami ya riƙa wa Allah shirka. Allah ya sauke. To da haka yan uwa, Luqman da hikima yawa ɗan shi bayani dalla dalla akan shirka zalunci ce babba. Da haka da irin sauran wa'azi da ya mishi, ya koya mishi magana, ya koya mai tafiya, har malamai suna cewa duk da haka ya zo ya jaje ya ce baba, ai mutane duk yanda na yi musu ba na fita, duk yanda kai sai sun ce bai yi ba. A nan malamai suka ce to zo mu je balaguron baka darasi. Suka hau jakin su, ka san a da jaki shine imana, shine ayi mota mai numfashi. Ce amma da nake so idan mun wuce mutane ka saurari me za su ce, wannan shine wa'azin kawai. Suka hau jaki su biyu, za tafiya, suka je suka tara gungun mutane, suka musu sallama, wa alaikum salam. Ta yara mutane ba su da imani wallahi, ko biyu ku hau jaki, ana rashin imani ne. Ina ma ɗaya daga cikin ku ya sauka, sai ɗaya ya hau. Shi kaga abin da suka ce shi na ji, to shi na sauka.
Kuma annabin Allah ya.
Eh, sauka. Ya sauka, ɗan ya shiga gaba, shi babban oga kwata-kwata uba yana kan jaki. Suka tara gungu daga gaba suka musu sallama, ce ka wani tsoho akwai rashin imani. Akwai rashin imani, kai kamar yaro kasa kai kana sama, ana rashin imani ne. Ina ma ku hau gaba ɗaya ko kamar yaron a sama, tunda kai tsohon kai ne. Shi kada abin suka ce ce laje shi, to wanda ne bai bace kai ka sabkan ne ba a yi ba, amma gaba ɗaya ai mun hau, ce to zan sabkan, kai ka hau. Suka wuce kuma da suka tara mutanen gaba suka musallama, suka ce ka yaran zamani da rashin kunya, uba na kasa shi a sama, wannan rashin kunya ne. Ina ma a ce kai ka sauka baban ya hau, ko ku hau gaba da da suka yi gaba. Ya ce yanzu abin da suka wani madadin, ya ce ba duka mun yi. Ya ce to me ya rage wanda mun yi ba? Ya ce to sai dai mu kora jakin. Ce to haka za mu. Suka sa jaki gaba da shimfiɗa suna korawa. Sun je kuma da suka tara waɗansu mutane, ce kaya ga mutane da rashin hankali, jaki mai lafiya da shimfiɗa kawai kawai suna kasa suna kora. Wannan ai waye ne ɗanar kenan. Haka ne har yanzu wallahi, bayan za ka yi daidai, kai dai ne daidai ɗinka wajen Allah. Ya ce to yanzu me rage saura? Ya ce sai dai mu ɗauki jakin aka. Ya ce to haka ma an ce mahaukata ne, balle mu ɗauki jaki aka mu koma karatun ya isa haka. Sai inda kana jiran sai ɗan adam ya ce ka yi daidai, to ka fasa ba, kai dai ƙoƙari ka yi wa Ubangijinka daidai. Yawwa, wannan shine kawai. Inda ɗan adam ne lokacin bahaushe ba ayar shi wa in yi dawo wani lokacin tana da wuyar duniya. Eh, ta yi maƙiyin kawai ko a cikin ruwa ya ce ka tana mai kura. Ɗabi'ar ɗan adam ɗin kenan. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Waɗannan isosu suna da fa'ida ta yadda za ka iya fahimtar al'umma yadda take, zai ƙara baka dama ka yi ƙoƙarin shiryawa da mahadici ba su halitta ɗin ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shi kenan, ya fara rama.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Ubangiji ta ce wa tilka hujjatuna, dukkan hujjojinmu da ya kamata a bawa mutum hujja ya gamsu Allah shi kaɗai da abin bauta, to ataina ha Ibrahim ala qaumi. Annabi Ibrahim Ya zo da waɗannan hujjojin ga mutanensa, mun ba shi hujjojin kuma ya kawo musu, amma ina ba su yarda ba, sai abin da ba a rasa ba. Ta haka Allah ya ce narfa'u daraja.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce musu Allah narfa'u darajatin, muna ɗaukaka darajar wanda muka so. Idan Allah ya ga dama sai ɗaukaka darajar mutum a cikin kuna ganin shi kaskantacce, kawai sai zama shi ne wanda yake da daraja a cikin ku. Da gidansu talaka ne, sai ya zo zama to shi yake mulkin ku, ko zama shi ne ba shugaban ƙasa. Kuma yin Allah ya sauke ka. Da an kai magana ana yin taɓi ko?
Yawa.
Wallahi wata rana sai ya kai kana daga cikin masu yin taɓin. Eh, sai tsohuwar shaɗar dogon wuya. Eh, ba kai wani a yi juyin jahali. Da kana hawa mota da sanyin za ga wata garka ta da ta kama ta da tahuna. Sai hayaki ta ci sagaba babu kuɗin yi. Ko ba haka saboda zuba ku kuke ci ba. Allah yana ɗaukar darajar wanda ya so ne kuma ya kaskantar wanda ya so. Da haka idan kana neman daraja ka neme ta a wajen Allah. Allah ya ce narfa'u darajati man nasha, mu muke ɗaukar darajar wanda muka ga dama. Daraja ɗaukaka ce wanda Allah ke badawa, ka zamanto mai daraja ko kuma daraja ka ta watse. Allah shi yake badawa ba wani ba. Allah ya ce inna rabbaka hakimun, Ubangijinka subhanahu wataala mai hikima ne. Cikin sha'anin Allah akwai hikima. Duk abin da Allah ya yi hikima ke da kai a cikin, sai dai in ban kwantar da hankalinka ba. Kuma Allah alimun mai cikakken sani ne ga yin abin da ya dace ga wanda ya dace ga bayin shi. Sai Allah ta'ala ya ce
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Sauran lokaci ne? Jihar Rama.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Bayan su.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Banda su.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu labarin annabin Allah Ibrahim, sai ya zano mana kyauta da aka yi masa. Aka zano annabawa ɗaya bayan ɗaya guda nawa? Sha nawa? Duk kun yi shiru. A kan ya da ku Qur'anin gashi nan akan wasu kuma a hannun wasu. Subhanallah, alki ya tabbata ga Allah. To gaskiya ya kamata mu san annabawa da aka wada sunansa kaya a cikin Alqur'ani guda nawa ne, a nan nawa ke da kwai kuma nawa suka yi saura. Ya kamata a ce musulmi ya san wannan. Eh, bai kamata a ce wannan ma ba ma iya faɗi ba. Kamata da an tambaya nan cikin Al'ani guda nawa ne ka ce kaza ne. To duka wannan Allah yana zana mana shi Ibrahim Khalilur Rahman, sakamakon bai shiga Allah da tauhidi, Allah ya mai kyauta. Shine Allah ya ce wa wahabna lahu, sai muka masa baiwa, ma'ana muka yi mishi kyauta. Shi wa Ibrahim me muka bashi? Ishaqa. Kar ku mance kafin Ishaqa yana da ɗa mai suna wa? Isma'il ne.
Ismail.
Ah, imana Yaquba nafila ne ai. Muka bashi da Ishaqa, ƙarƙashin ɗan nan nashi sai muka ƙara mashi da me? Jika, shine Yaquba. Shi yasa hukuncin jika hukuncin ɗa ne jama'a. Ai abin da ake a gargajiyar nan, jika karkace mata matar wannan wallahi maguzanci ne. Lokacin mace tana cewa miji kuma jikanta ne, yana da mijin nawa. Eh, wannan wallahi maguzanci ka hana mata kamar wannan abu. Galibi mata su suke wannan ba maza ba. Kai maza ma suna yi ko?
Gaskiya.
To wallahi maguzanci ne. Shi jika hukuncin ɗa ne. Dan da yan ba ɗa zai ci gado kamar ɗanka zai ci gado. Ba wasa da jika, irin wasan jika da kaka babu shi a musulunci ba. Duk abin da za ka yi da jikar ka, ka sa a tunaninka za ka iya da ɗan da ka haifa. Ɗaya ne a Islam. To Allah ya ce mun ba shi ɗa Ishaqa, mun ƙara mai jika Yaquba. Allah ce kullum hadana, da waɗanda mun shirya da su. Wa Nuhan, akwai kuma annabin Allah Nuhu, shi ma hadaina, mun shirya da shi mun kaura tun gabanin zuwan Ibrahim da ɗanshi Ishaqa da jikan shi Yaqub. Wa min zuriyatihi, a cikin zuriyarsa an samu wa annabin Allah Dauda alaihi salam. Nawa muka samu yanzu ko muka wasu abin nan? Mu koma baya. Shi Ibrahim din karan kanshi Musa ɗaya, sai ɗan shi Ishaqa, sai jikan shi Yaquba, sai muka samu Nuhu alaihi salam mun kabla tun gabanin su.
Aka ce wa min zuriyatihi, kuma a cikin zuriyarsa akwai annabin Allah Dauda. Nawa? A kai ne haka da ko? A subhanallah, wai ina ƙwallo mu take? Waye na biyar? Na farko Ibrahim, Ishaqa, Yaquba, Nuhu alayhi salam, sai wa? Annabi Dauda shine na yawwa, sai Sulaiman, sai Ayuba, sai Yusufa, sai Musa, sai Haruna. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin. An zaro guda 10 ko? Allah ya ce haka muke sakan yawa dukkan waɗanda suka kyautata ayyukansu. Yanzu sai Allah ya ce wa Zakariya, akwai Zakariya kuma akwai Yahaya, akwai Isa, akwai Ilyas. Mun samu nawa? 14. Allah ya ce kullum minas salihina, duk waɗannan suna daga cikin salihan bayi. Allahu akbar. Allah ya ce wa Isma'il, akwai Isma'il, shi ma ɗan Ibrahim din ne. Wal Yasa wa Yunusa wa Luta. Shanawa ras kenan a jere. Allah ya ce kullum wa kullum faddalna alal alamin. Duk waɗannan kowanne a cikinsu mun fifita shi akan al'umma da ya rayu a cikinta. Kowanne a cikinsu darajar shi ba ɗaya bace cikin al'umma da ya rayu. Ya sa daraja ta ƙarshen ƙarshe daga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala kuma ya ƙara cewa
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Shi kenan, da yake akwai kusan sauran guda bakwai da ba a kasa anan ba cikin 25. Allah ta'ala ce wa min abaihim, akwai daga cikin uwayensu, kamar shi Ibrahim da kaga daga cikin uwaye, wa zuriyatihim, akwai daga cikin zuriyarsu, waɗansu daga cikin wanda ba ambata a nan gurin ba, zuriyar waɗansu daga cikin wanda aka ambata ne. Wa ikhwanihim, akwai ƴan uwansu, wasu wanda ba ambata a nan ba suna daga cikin ƴan uwan waɗanda aka ambata a nan. Allah ce dukkan su wacce bai lahu mun zaɓe su ne, inji Allah. Allahu akbar. Dukkan su wa'innan Allah ya zaɓe su. Da haka wa hadainahu, Allah ce mun shiryar da su ila siratal mustaqim, zuwa tafarkin Allah madaidaici. Amma yau kaga naji daga cikin arnan da wani minista na Amerika yana zagin annabawa. Wallahi annabawa, ya zagi musulmi, ya zagi musulunci, ya zagi annabawa. Cikin maganganun sai yake cewa ba za su taɓa yarda ba wata ƙasa wanda take aiki da mafarkin, wai mafarkin annabawan da ko me, da wasu maganganu dai mara daɗi haka. Ya soki musulunci, ya soki annabawan, ya soki musulman da zagi karara, kuma duk duniya tana ji ga sha media. Wayannan mutane Allah dirka ke su. Allah ya karya su. Allah ka nuna musu kai kai ne Allah. Wallahi Allah ya sa Amerika ta faɗi warwas a gaban yanda Allah ya nuna mana faɗuwar wasu ƙasashe. Allah ya karya Amerika da magoya bayanta. Wallahi ya zalimi ne mutanen nan. Yanzu abin da ke faruwa yanzu, kaga sun kai hari Iran. Yanzu Iran ta ɗauki makamanta ta zazzage su galibi a cikin ƙasashe makwabtanta, kuma inda musulmi suke, irin Saudiya, irin su Qatar, irin su Dubai. Yanzu wannan bai ishe su ba, yau kin ake ba labarin an kakkama waɗansu da suke zuwa suna dasa bam a gurare daban-daban yana tashi, kuma 'yan Isra'ila ne.
Kuma
Wai dan a nuna kamar Iran ce ta yi.
Haka ne.
Kenan so ake gaba ɗaya mace kanmu. An kakkama su kuma dole aka kama ɗan Isra'ila ne. Ba ta kai hari guraren inda sansanin soja ba. To yanzu aka ɗauki waɗansu, su kuma aikin zai su dasa bam a guraren da ba gurin soja ba.
Man fetur wajen
Eh, ka gani guraren masu mahimmanci, wani gidan man fetur, ka gani kenan, dan a ce kenan Iran ba ta bigi sojin Amerika wanda kaɗai ta bige mu ma, bari mu tashi kai mu je gurin su mu sayi makamai ko? Eh, shi ne mana, su suna da makamai, sai mu buga. To Allah ya sa shi gabanin su gane. Duk wanda Allah bai kaddara cikin masu gane ba, kawai Allah ya amshe mulki a hannun shi ko ya kashe shi ma ya bai wani. Wallahi Allah hana kan musulmi.
Amin ya hayya.
To kaga irin waɗannan mutane masu daraja Allah ya ce ya zaɓe su, amma wani ya zo riƙa zagin su a media.
Subhanallah.
Wai mafarki, addinin mafarki na annabawan da, kaji na mafarki ne, wai annabawan ma ke da mafarki ne su.
Kana fa minista guda a media.
Allah ya isa mana.
Allah ya san mana, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine Allah ya ce ya zaɓe su, ya shirya da su tafarki madaidaici. Kenan mu a gurin mutanen kirki ne. Allah ya zaɓe su ne, zababbun Allah da kuma shiryayyu ne, kuma mutanen kirki ne. Haka Allah ce zalika hudallah.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
Allah ya ce wannan shiryar Allah ce, ya hadi bihi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so akan hanyar daidai ne ba da daga cikin bayansa a.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wannan shine a tunna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kaga annaba da Allah ya ce ya zaɓe su ko shiryayyu ne ko, amma da Allah ya zaro su gaba da ya ce walau ashraku, dukkan su inda sun taba kuskura sun yarda sun ma Allah shirka, to la habita anhu ma kanu ya'malu. Duk abin da suka aikata Allah da ya watsi da shi. Duk darajar su da kima su, matsayin su na annaban da Allah ya ce na zaɓe su, na shirya da su, wallahi da sun ma Allah shirka, to Allah ya ce duk abin da suka aikata da na yi watsi da shi. Dan Allah ya kaddara ba za su yi ba. Rala annabawa an ji in suka yi shirka, kai da ba ce an zaɓe ka ba, in kawai Allah shirka da za ka sa kanka. Ga sau shi Allah da kanshi ya ce dukkan su kullum hadina, na shirya da su, kuma ya rubuta ya ce wanta baina na zaɓe su, ko wa hadainahu ila siratal mustaqim, na shirya da su tafarki mai zuwa gidan aljanna da ba kwana. Amma sai Allah ce walau ashraku la habita anhum, da sun kuskura da dai sun ba Allah shirka, to wala da mun yi watsi da duk abin da suka aikata a rayuwarsu. Sarki ya tabbata ga Allah. Da haka Allah ta'ala ya ce ni
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ubangiji ta lace ulaika alladhina atainahum alkitaba, su ne waɗannan da na zana guda 18 a nan inji Allah, man ba su littafi, kowanne ya zo da littafi daga Allah, wal hukuma, Allah ya ba su kuma shari'a, shari'a wato cikin al'ummar shari'a ta addini, wal nubuwata, kuma Allah ya ba su annabanta. Fa in yakfur biha haula, to idan da za a ce waɗannan za su kafirce ma shari'ar da Allah ya aiko musu da littafin da Allah ya ba su, Allah ce faqad wakalna biha qauman, da he mu canza su da waɗansu mutane wanda laisu biha bi kafiri, ba za su kafirce ba wannan shari'ar da muka ba su. Ashe zaman mu lahiya shine mu yi ne mu bi shari'ar Allah. Duk matsayin su wannan su mana sun kafirce shari'ar da Allah ya aiko ko, to da Allah ya canza su. To barantana mu da wannan imanin ka cikin cokali, in kana wa Allah garaje ya kake tsammani? Eh, canza ka da wasu kawai. Idan ka da mu ake wannan abun, Allahu akbar, da mun yi ƙoƙari, eh, ɗakin da amma yanzu ka lalace, ka bi shedan. Wallahi in kana so a rade ana yi da kai, to riƙe shiryawa da ubangijin ka kullum. Da kawai Allah garaje ya watsi da kai. Gashi abin kirki da ka sani da kai ake zuwa, amma yanzu ina sai shedan ya ma wutsari a kunni. Allah ya shirye mu. Da haka Allah ce ulaika allazina
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Wayannan annabawa da aka zano, Allah ce ulaika allazina hada Allah, su ne wayanda Allah ya shiryar da su. Allah da kanshi ya ce ya shiryar da su, kuma ne zo riƙa zagin sai na tafi barkin su. Allah ya ce ku saurara ku ji duniya, fa bi hudahum muqtadi, da shiri wannan tasu ake koyi. Duk mai sai zama na Allah zama mutumin kirki ko, wayannan annabawan da su ake koyi. Eh, Allah ce kul ga musu la sa'alakum alaihi ajra, ban tambaye ku wani sakamako ko lada da za ku bani ba in na muku wazi. Barantana ku ce abin da nace ku ba da ne yayi nauyi, shi sa muku za gurin wa'azin balle ku saurara. Allah ya ce in huwa, shi alqur'anin nan da ake karanta shi a bayyana ba komai ba ne illa dhikra lil alamin, dai ya zama to galgadi ga bayan Allah ta da kai. Allah ka samu daga cikin masu wa'azantuwa. Abin da muka yi da Allah ka ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana. Wa subhanaka Allah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.